Za mu ɗora inda muka yada zango jiya ko? Mun ji yanda aka ƙarke da abin da ya shafi kafirai ko a dandamalin kiyama, wa'inda za a kira su a ce musu lamaqatullahi akbaru min maqtikum anfusikum. Sun tattara suna baƙin ciki, an yi tashin kiyama an ba su ko an ba shi result ɗinsa. Wutar ake cewa ko? Za a tafi wuta. Sai suke zargin kansu, wannan ya ce ai kai ne, wannan ya ce ai kai ka ja mana. Ana rigima ta kaure a juna. Sai mala'iku su jira su kira su ce kai, wannan fusatar da kuke da damuwa da kanku da kuke cewa me yasa kuka aikata kaza. Na farko mutum ya zargi kansa, ya ce aka yi kamar shi, a ce ya yi kaza, ya faɗa baƙin ciki gobe kiyama, baƙin cikin da kuma babu mafita, ya zauna yana tunani kan cewa ya aka yi aikata haka. Sai mala'iku su ce lamaqatullahi akbaru min maqti, ce billahi allazi fasatar da Allah ya yi akan wannan abin da kuka yi ya fi wannan fasatar taku. Har na ba mu misali na ce kamar yanzu a ce Allah ya kiyaye mutum ya yi wani abu, sai a ce sai ya sa rana yana neman wannan mutumin da ya wani abu ya je za su tattauna akan laifin da ya yi. A ce sai ya ce ka zo yana neman ka, kai ne kai kaza. Sai mutum ya shiga damuwa ya ce ya shiga uku ya lalace, yanzu kamar shi. A ce abin Allah ya kiyaye, a ce mutum ne ɗiɗɗirmi matarsa ya dinga ƙwallo da ita ko ya sa bulala ya zane ta. Aka ce aka a ce sai ɗin kuma ya san mutum ya ce wannan ku ce masa ya zo. Sai ya shiga damuwa ce kai inna lillahi kaga sharrin shi ɗan ko. Sai da ya so da ma bai dake ta ba. Sai ɗan aiki ya ce wa wai kai zaka da ka san zaka samu zaka ka ai damuwar da sai da ya shiga ciki ta fita ka da ido na na ga sai da yana zubar da hawaye akan abin da kai. To ya ka gani kafin wannan mutumin ya je wajen sai abin da kai har sai da ya kuka da muka gaya masa, ya ce kuma ku kira mishi wannan. To kai nan ka samu damuwa, an ce ga wanda ya fi ka damuwa can kuma ya ce ka je. To shine ƴan wuta haka su za a yi musu. A gani na mana misali ne da yanzu za mu gane. Ka san wani bai gane abu haka misali yanzu wani ya ji wannan misali mu iya mu ne za mu gane in mun ce to mun san ƙimar sai ko mun san kuma darajar mu yi laifi ya je wajensa. An lura na san wata rana akwai wani bawan Allah yake cewa da matarsa duk wanda ta sake ta je ta kai min rikicin gida gurin Zaid, to wallahi ta san sauran. Amma ta inda ya sa shi ya yi nasara, su ne suke zaluntarsa. Kuma masa bayani, kun san dai cuta ta kuke, ban taɓa ce muku komai ba. Na taɓa kai ƙarar wajen zai ce to wallahi duk da rikicin ku a junan ku kuka kai kanku gaban Zaid, to za ku ga abin da zan muku. Ni dai ku zazzaga mun abin da, amma ban yadda ku ɗauki baƙin cikin gidana ku je ku jefa Zaid ba shi ma. Ban yadda ba ku haɗa man da wani abu, ku ƙyale shi da abin da ya shi. Ku dai tunda ba ku damu ku ko wata Allah ba, to ku yi ta rikicin ku a nan. Zan yi muku abin da nake so Allah ya mun, kuma ku yi min abin da kuke so Allah ya muku. An lura? Matansa ne. Ya ce zan yi rinƙa yi muku abin da shi nake so Allah ya mun duniya da lahira. Kuma ku yi min abin da kuke so shi Allah kuke so ya muku duniya da lahira. Kai! Wannan ba ƙaramin magana ba ce ba. Kaga ya gama hukunci, ni zan ci gaba da yi muku abin da shi nake so Allah ya mun duniya da lahira har kabari na ina so Allah ya mun abin da zan ci gaba da yi muku. Duk da cutar da ni da kuke, kuma ku ci gaba da yi min abin da kuke da buƙata Allah ya muku irinsa rayuwarku ta duniya da in kun shiga kabari in an tada kiyama. Jama'a, kaga wannan magana ai ta daure ce shi, amma bai buƙata a kai ƙararsa wajen Zaid, ko kuma ku a junan kuna rigima ku je wajen Zaid. Amma ni na yadda zan ci gaba da yi muku abin da nake fatan Allah ya min shi a rayuwata duniya da cikin kabari na da in an tada kiyama. Kuma ku yi abin da kuke so Allah ya yi muku, ku yi min duniyar ku da kabarin ku da tashin kiyama. Wannan kaga ya gama hukunci ko? To irin wannan shine abin da bayan Allah suke yi. Amma wannan shi ya riga ya yi, sai aka ce ai lamaqatullahi akbaru min maqatikum anfusakum. Yanzu wayannan matan muƙaddara sai suka ci gaba da abin da suke yi na ba daidai ba, aka je lahira aka yi hukunci. In mala'iku suka ce kun gansu nan, shi ya ce ya yarda zai rinƙa masa abin da in ya zo lahira shi yake so Allah ya masa, kuma ya yi, kuma gashi nan an masa, Allah ya girmama shi. Su kuma su ma suka zaɓa, ya ce su yi abin da suke so Allah ya musu, sai su kaga abin da suka yi masa duk cutarwa ce, kuma su haka suka zaɓa Allah ya musu. To shikenan, yanzu an raba tsakaninku da shi, kuna da sabon sababbin mazaje a wuta. Masu iya masu ɗan yatsa in ya kama ga ka san kamar mata ta lahira ta ƴan wuta. In za a yi soyayya, "I love you." Wannan kalmar ta faɗa masa, wani wari in ya fito sai ya kashe shi. Dumin zai ji kamar an buga masa, ce ba na son ki, ce "I love you" ta ƙara faɗa. Sai ya ƙara, in ya mutu sai ya wasu ƴan ɗaruruwan shekaru kan ya farko. Kalmar "I love you" kawai. To balantane kuma a kai da za ta kama shi. In ta sa hannun da ta kama jikinsa, sai ƴan yatsun sun ritsa. Saboda duk tsini gare su. In ta kama shi haka sai sun ritsa, sai sun ɓullo. Duk inda ta taɓa a jikinsa sai ƴan yatsun sun ritsa. Ta riƙe gam. Ai to ai "I love you." Aboki abu masoyinta ne ya zo. An lura? To haka nan za su je su samu wasu mazajen, shi kuma suna gani za a masa canji da mata na ƙwarai. To irin su ne ai za su shiga irin damuwa. Wannan na mana misali ne shi ma a taƙaice da irin wannan matan. To aka ce kaga za su ce ai ke ce sai na so mu gyara. A ba wannan ai da muka ce za a daidaita ai ke ce. To suna wannan sai a ce ai lamaqatullahi akbaru min maqatikum. Ai wannan jin zafin junan da kuke, yanda kike jin haushinta ta jawo miki, ko ke kike jin haushin ita ta jawo miki, to haushin ku da Allah yake ji yafi. Haushin da kike ji, to yanda Allah yake jin haushin ki yafi yanda kike jin haushin ta. Saboda ku shirya. To shine abin da aka gaya wa kafirai. To shine sai su ce rabbana amattana sanatayn wa ahyaytana sanatayn fa atarafna bi dhunubina. Allah, kai ne ka rayar da mu karo biyu, ka matar da mu karo biyu. Suna nuni da rayuwar duniya da aka yi aka mutu, aka shiga kabari, aka yi rayuwar barzahu, an lura, aka tashi kuma aka tafi abin da ya shafi karɓan hisabi. To sai Allah misali da wani cewa fa atarafna bi dhunubina, kai ne da wancan ikon, mun yi itirafi ba mu kyauta ba, tabbas ba mu yi abin da ya dace ba. Fa hal ila khurujin min sabilin, sai ce fa hal min sabilin ila khuruj, akwai wata hanya da za mu iya kare kanmu daga wuta yau ya Allah? Sai Allah ya ce musu ina, babu hanya. Ita ce amsar da za su samu cewa ba wata hanya, tunda a nan duniya an gwada musu hanya sai ya zama ba su yi amfani da ita ba, suka zalunci a kansu. To wannan shine abin da yake faruwa da kafirai. To sai aka ce dalilin da yasa aka yi musu haka, ƙalu ay al-kuffar, sai ce rabbana amatta, to mun wuce nasu din. Ce zalikum, wannan dalilin da yasa aka ja aka yi muku wannan hukunci, yake cewa a allazi antum fihi min al-azabi, wannan azabar da kuka shiga ciki aka yi cirko cirko, bi sababi annahu kuntum fi darid dunya, a nan doron duniya kun kasance idza du'iya Allahu wahdahu kafartum, duk al'amarin da za a yi aka ce muku ayi wa Allah, sai ku ce ba nan. Idza du'iya Allahu wahdahu kafartum, in aka ambaci Allah shi kadai aka ce ayi abu dan Allah ko ayi wa Allah. Yanzu misali ba ana cin harka gwagwarmaya ba, Allah sak ko sai mutum ya ce sai an haɗo da wani abu ko. Yanzu mu kaddara yanzu wanda suka ebo yu din a zo a yi zaɓe ko, da sai da ce ba za a haɗa da zaɓe ba, ce a mun ɗauka ma za a yadda a yi zaɓe, to mun fasa bari mu koma. To irin sun an je doron kiyama in samu kansa abu ya ce ai da aka ce ku zo abu Allah zallahi kuka koma da bai ko ce ku sai dai in an yadda za a ɗan gauraya. An lura? To ire-iren wannan ne. To a kowane fage haka yake, idza du'iya Allah wahdahu kafartum, a kowane al'amari aka ce aiwa Allah sai mutum ya kangare, shi dai ya fi so dai ya dai haɗa dai da ya cuwa-cuwa da abubuwa daban-daban. An lura? To shine yake cewa a kafartum bi tauhidihi, sai ya zama kun kafirce akan tauhidin Allah shi kadai abu. Wa in yushrak bihi, in ko za a gwama a haɗa da na Allah da na Allaro, tu'minu, sai ku ce yawwa to mun yadda a zo a yi tare. Yana yake cewa bil ishraki, da wannan shirki, ce fal hukumu, to yau kuma yana shi hukunci ya zamo fi ta'azibikum, a wajen yi muku azaba, lillahi al-ali al-murtafi'i an shariki. Yanzu wannan Allah da aka ce ba a so a mai shirka kuka ki, kuka ce ku sai kun yi shirka, to kuma shine mai hukunci. Yanzu ya za ku yi? Shine zai hukunci. An lura? To shi da ya ce allazi la shay'un yuwazihi, wanda ba wani abu wanda zai daidai da shi. An lura? To shine yau mai hukunci. Kaga wani hukunci za a karɓa kenan ga wanda yawa Allah ta'ala tarayya a cikin al'amuransa.
Yace huwa alladhi yurikum ayatihi, kuma shine wanda ya dinga nuna muku ayoyi addallata ala wujudihi, wadda take nuni cewa tabbas akwai Allah, wa sifatihi, da kuma siffofi na Allah. Ya nuna muku ayoyi da siffofi wanda yake gwada cewa akwai Allah Maɗaukakin sarki, amma sai ya zamo ba a bi ba, kamar yadda ya ce sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Yanzu al'amarin bari mu ajiye talakawa mu ɗauki gwamnatin Najeriya. Iya gwamnatin Najeriya kaɗai ayoyin da Allah ya gwada mata akan Malam Zakzaki, ta san sun san Malam Zakzaki ba shi ne ke iko da kansa ba, yana da wanda ya tsaya mar. Wanda ya tsaya mar ɗin nan kuma sun tabbata Allah ne, tunda su ma sun faɗa. Hawa inda ake cewa malamai, guragun malaman Najeriya nan, don duk guragu ne ba su da ƙafafu. To guragun malaman Najeriya nan su da kansu ai akwai lokacin da suka bar wannan announcement ɗin cewa wata Laraba in hal El-Zakzaky ya wuce wannan Laraba, wannan malami ne a Kaduna ya faɗa, in dai har ya wuce wannan Larabar to sun yarda kamar yadda yake rayawa cewa ya dogara da Allah, to Allah yana tsaya masa. Su suka san me suka shirya, su suka san me suka shirya akai za a yi masa. Kuma Larabobi yayi daga wannan Laraba nawa yayi, sun zo sun bi shi, kaga ba zo sun bi shi ba. To shine yurikum ayati, shine wanda yake nuna muku ayoyi, wa yunzil lakum minas sama'i kuma rizqan, yake sauka muku kuma da arziki daga sama. Shine ce ai al-mataru li'annahu huwa sababur rizq, shine yake sauka muku da ruwa. Ruwan nan a cikin sa arziki yake a ciki. Yanzu in mutum bai gane a ce duk arziki a cikin ruwa yake, to mu ɗauki man fetur ko aka ce shine yake saukan muku da arziki. Aka ce wani irin arziki? Ya ce man shafawa, gas, kananzir, sabulun wanka, wa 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 da wasu 'yan magunguna. In an je wajen tace ɗanyen man fetur ɗin nan, Allah ne ya san iya me ake fitarwa. Dan shugabannin Najeriya dolaye ne sai a ba su. Ka gani kamar yaro ne zai ce bare mun alewa, ka bare ka fasa ta ta rabe wajen gida biyar, manya manya da suna ce kawai ɗan ƙarami ya ce na gode ya ruga. To haka ake shugabannin Najeriya, dolaye, sokaye, dabbobi da ba abin da suka sani sai kashe mutanen su, ba abin da suka iya. Turawa kafirai su ta musu wayo. To wannan ɗanyen man fetur ɗin Allah ne ya san iya me ake fitarwa a ciki, shi kaɗai. To shi ma ruwan sama haka yake. Da sun gane yadda ake tace ruwan sama a kafiran duniya, wai a ce sai an tace shi za a saka wa ƙasa. Ka gani? Amma a cikinsa ne ake samun na mangoro, da na kwakwa, da na rake, da na dawa, da na masara, da na gyaɗa, da na wake, da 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 da. Ba wani lokaci da za a zo a ce ka tauna gyaɗa sai ka ji gafin wake take. Sila, kaga Allah ya manta yanzu wannan gyaɗa ta zama wake. Ko kuma duk a ruwan ne kowanne ake fitar mana nasa. Lokacin da ya sako daga sama, ya sako a ɗanyensa. In ya shiga ƙarƙashin ƙasa shi kuma Allah sai ya dinga ta tattacewa. Na masara ya tafi gindin da na rake wajen rake, na dawa, na gero, na dankali, na doya, na nana. Haka fa Allah yake kasafa ruwan sama in ya sako. Ba duk iri ɗaya ba ne ba. Yanda ka san in ka je asibitin mu nan duk sai an auna mu an gane wace allura ya kamata a yi ma. In jini ne kowa akwai group ɗinsa. To haka fa kowane abu da ka sani ruwan da Allah yake saukowa fa kowanne fa ba wai direct zai zama iri ɗaya ba ne. Ko mu da zai dake mu kwanaki ma mun yi magana. In ana ruwan sama yana dukan halittu, yanda zai daki mutum, wanda ya daki rago daban, wanda ya daki sa daban, wanda ya daki kaza daban, wanda kowanne ana tace masa daidai ne shine zai taɓa shi. Duk rintsin da kuke a ciki kuma Allah ya sa mala'iku sun tace daidai. In wanda zai daki sa ya zo ya dake ka sai a samu matsala. Ko wanda zai daki mace ne ma ya zo ya daki namiji sai ga an samu matsala. Ko a haka zaka ana ai mata sun fi maza daure ruwa ko? To haka tun a awan wannan haka Allah yake kawo. In ya so jarabawa ne sai ya dan gwada mana ruwan nan fa ashe in ya daki mutane ana iya samun matsala. To ana iya dan ƙyale ka ne sai wani kalar da ba layin ka ba ya taɓa ka. Saboda in ka zo gida kai dan zazzaɓi ka ce kai ruwan saman nan haka da ya sauka wane kaza kaza. Da yawa wasu mutane da zaka ɗan yayyafi ne za a iya taɓa su in an zo an fara zazzaɓi ka ce daga dukan ruwa shikenan har ya tafi lahira. Almautu wahidun wa sababuha yawwa ga ce mata. To wannan Allah fa kenan. To shine yake gaya mana, shi yake saukan mana da arziki daga sama, yake gwada muku ayoyi kuma ya saukan muku da arziki da wa yunzil lakum minas sama'i rizqan al-mataru alladhi huwa asbabur rizq wa ma yatadhakkaru bil ayati. Amma fa ba kowa yake tunatuwa, tunatarwa ce dama zikira. To amma ma yatadhakkaru bil aya, amma ba kowa ne yake tunatuwa ba ta hanyar gwada aya, illa man yunibu. An lura? Sai wanda yake da hankali, wanda ya makalewa Allah Maɗaukakin sarki, Sai mai ganewa shine yake iya wa'aztuwa da aya, yarji'u ila Allah ta'ala. Man yunibu, kaman can da aka ce wata bi sabila man anaba ilayya, da ana magana batun Annabi Luqmanu da yake wa ɗansa wasici, yake gaya masa abin da Allah ya ce duk zamani to kakkai shirka da Allah Maɗaukakin sarki, kuma ka bi tafarkin man anaba ilayya, wanda ya karkato zuwa gare ni, wanda ya ce Allah za a bi. Kaga izinin bin Malam Zakzaky kenan da muka samu, wata bi sabila man anaba ilayya. To man anaba ila Allah shine yake gane aya in ta faru. Ko yanzu da muke mu ne almajiran Malam Zakzaky, ayoyin da yake faruwa a Najeriya tun farko, tun kan su riƙa ake gaya jama'a saboda abin da ake ma dan shi'a zagin sabon da kuke ba wani nan Allah ba abin da zai saboda an taɓa yan shi'a a kaza kaza kaza. A har ta kai suna mafarki. Ba nan na gaya mana wani katon soja ba a Abuja da ya sa wani malaminsa mai masa aikin makaranta ya je ya same shi bayan waƙiya, gabansa ya fi ƙafarsa girma, gabansa ya fi ƙafarsa girma, ya nannaɗe a gabansa yana ta zubar da jini. Malamin yana shiga an kira, dama shine yake ma aikin makaranta, ya ce yallaɓai me ya faru? Ya ce kai dai ga su tunda suka je Zaria suka yi wa matan yan shi'a kaza, tunda ya dawo gabansa ya haka. Malamin ya ce kai to akwai yallaɓai wannan aiki ya fi ƙarfi na, dan wannan fushin Allah ne a ciki. Wannan sojan ya kamata ya gane aya, ya kamata ya gane aya. To haka daban-daban abubuwa da suka faru a Najeriya saboda abin da aka yi wa sosai Zakzaki ya fi zaula. To amma wa ma yatadhakkaru bil ayati illa man yunib, wanda ya karkata ga Allah yake tuntuɓa Allah yake waye cewa in Allah ya abu ya san daga Allah ne, shine ke gane aya. Amma wanda ba ruwansa da Allah, ba Allah a bajet ɗinsa, ko aya ta faru ya babbake da dariya ce ai dama haka ake, kai baka san duk bazara in da kaza ake ba, baka san dama in damuna ta yi kala kaza kaza ba, baka ji yan ilimin kimiyya da ba san ce bana ruwa zai oba, an lura? To shi kwakwalwarsa ce ta oba ya sa bai gane ayan Allah, ka lura? To amma a fito a ce wannan abun akwai dalili, abin da yake faruwa shi yasa Allah yake kaza, sai su ki. To shikenan Allah ta'ala ya gaya mana ko ku wa'in iri ne dalilin da yasa haka. Yace fad'ullaha mukhlisina lahu dina. Saboda haka kai bawa ka tsaya ka bauta wa Allah, da ni ake da kai ake da duk wanda ya ji. Wannan an ba mu zaɓi, an gaya mana Allah yanda yake da ayyukansa. To saboda haka mu can an ce idza du'iya Allahu wahdahu, ko wa'ancan an ce suna kafirciya. To nan sai aka yi mana umarni kuma a ce fad'ullaha, ku riƙe Allah shi kaɗai, ku ambaci Allah shi kaɗai, ku ce Allah za ku bi, ku ce Allah ne Ubangijinku, Qur'ani littafin ku, Annabi Muhammadu manzon ku, shi kaɗai ku sani Allah ya ce mu bi. Duk wani abu wanda ba wannan abun ba Allah ne ya ce a yi ba, ku kiyaye wannan abu. Shine abin da ake so. Mukhlisina lahu dini, kuna masu tsarkake addini ga Allah madaukakin sarki. Bin Annabi Muhammad addinin Allah ne, bin Imamu na Ali addinin Allah ne, bin iyalan Annabi addinin Allah ne. Haka ya ce manzo Allah ce inni tarikum fikum thaqalaini, ko inni tarikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di kitaballahi wa itrati ahli baiti. Shi kadai shine addini. To in za ka yi addini na Allah tsarkakakke, wannan shine addini. Amma duk wani abu da ka rarumo ka haɗa da shi, to ka nemi wanda ya turo ka kai wannan abun, amma ba da Allah ba. An lura? To wannan shine abin da ake nufi da fada Allah mukhlisina lahu din, ai ikhlisu din lahu biduni ishrakin, ba tare da shirka ba. Walau kariha, ai walau lam yarid zalikal kafiruna, ko da kafirai ba sa so. Butulu wa'inda su ba su yarda da wannan ba. Duk wanda bai yarda da wannan ba shi ake kira da kafiri, ma'ana butulu. Ga dai lissafi Allah ya mana dalla dalla, kuma mun yarda mun san cewa eh haka ne Allah ne ya tsara. Amma saboda wani isho na mutum sai ya bauɗe a wannan abun, ya zamo a wai shi ba zai ba, saboda abun bai daidai da shi ba. Duk da Allah ne ya ce a yi, amma dai ba za a yi ba. Ya ce la'annahum yuriduna shirk, domin su sun fi so a ɗan gwama ɗin. An lura? Suna so a haɗa da fifofi, a ci gaba da fantamawa a duniya tare. Don haka to tun dai in haka ne, sai dai su fasa harkar su, su tafi su fifofi ɗinsu. Wannan da aka ce mu karkata zuwa gare shi ɗin nan, mukhlisina lahu dina, me matsayinsa? Aka ce rafi'ud darajati, ai irtafa'at darajatu, shine mai ƙololuwan darajar da ba kamansa. To kai ma ka mai da Allah a wajenka Ba sama da shi, kamar da zaɓin Allah a wajenka ba sama da shi, kamar da nuni na Allah a wajenka ba sama da shi. In ko mutum ya haka, to ba za a taɓa samun ya gwama wani da Allah, ko ya gwama wani da annabi, ko ya gwama wani da 'ya'yan annabi ba. In ko ya gwama, to ba daga Allah ba ne wannan abu, ba daga Allah ba ne wannan abu, ba na Allah ba ne yake yi. Ka gani ko? Kamar yadda nace, ita shirka tana ce tana da ɓangarori daban-daban. Ana iya shirka a Allah uluhiyya, ana iya harka a nubuwa, ana iya harka kuma a abin da shirka abin da ya shafi imama, haka kuma ana iya shirka a wilaya ta waliyin salihin bawan Allah, wanda za mu tada aya nan gaba a bisa al'adun Allah yanda ya saba ya ce mana yana yi ko. To shine zul arshi, abin nan, rafi'ud darajati zul arshi. Allah madaukakin sarki irtafa darajatuhu, girman Allah ya wuce a ce min an yakuna lahu sharikun, a ce an gwama masa da wani. In Allah ya yi zabi, sai ka ce to ya kamata a ce tunda su sayyidina ne su suka zaɓi sayyidina ne ko, shi kuma Allah da Annabi suka zaɓi Sayyidina Ali. Sayyidina Ali zaɓin Allah ne, sayyidina wani kuma sayyidina wani ne ce. Ko Allah ya zaɓi sayyidatina Fatima, sayyidina wani suka ce da sayyidatina wancan ita ma mu haɗa da ita, to ka je ka bi sayyida, mu muna bin sayyida. Yawwa, ka bi sayyidin ka, mu muna bin Sayyidina Ali, ko ba ka lura ba? Yawwa, kuma in ya je sayar da kai ka gajo dama sayyidi ce ko? Yawwa, in ya je sayar da kai kenan. Yawwa, na gani. Yawwa, to shine to sai ke cewa abin nan yulqir ruha, haka yake zul arshi ko, shine ce sahibu sultatul mutlaqa, shine zul arshi, ma'ana shine mai kujera, ma'ana shine da iko kawai. In aka ce al arshi istihara ce dama, shine mai sahibu sulta mutlaqa, shine mai kujera mutlaqa, saki ba kaidi. Ko Allah yana da tenuwa, amma yanzu wani mai girman kai yana da tenuwa, duk tsiyarsa a kwana a tashi tenuwa za ta kare. In ma tenuwa ba ta kare ba, to zai yi abin gannan mutu. An lura? Kuma ƙarshen tenuwar mafi yawa, in ba mutum ya yi akan Allah ba, ƙarshen tenuwarsa ta ƙare masa da tsinuwa. Tenuwa ta ƙare, ga tsinuwa na ƙaruwa. An lura? To shine saboda menene da an yi feluwa kafin ƙarshen tenuwa. To saboda haka za a samu matsaloli daban-daban. To shine ya ce min amrihi, yana daga cikin al'amuran Allah. Ni ta kadimi da ta'akiri. In kana so ka gane ya Allah yake, in kana so ka san ya al'ada Allah take, in kana so ka san ya ɗabi'ar Allah take, shine ya ce min amrihi. To shine sai mu koma baya. Yulqir ruha, a gani ko, alama ya sha'u min ibadi, yana jefa ruhi. A ce wahayi in an ce annabawa, ruhi shi kuma tafakkuri na addini, ruhin addini, kamar yanzu irin su Said, a gani Allah ne ya jefa musu ruhi na addini, suke kira a zo a ba Allah. Kuma duk wanda Allah ya jefa wannan ruhi a wannan lokacin a zamani, shine al'umma. In an kashe shi, an kashe al'umma. Yana irin su ne wanda ake cewa man qatala nafsan fa ka'annama qatala nasa jami'a. To nafsan ai ba kowanne ba ne. Nafsin da za a kashe a ce fa ka'annama qatala nasa jami'a, shine irin jagora wanda an Allah ya tada shi dan shiriyar al'umma. In aka kashe shi, an kashe wannan al'ummar. In ya rayu, al'umma ta rayu. Haka kuma in part part ne haka daban-daban. An lura? Yanzu da suke so su kashe harka all gaba ɗaya, me suka tsara za su kawar da sayin ya kawu, harka ta kawu. A'a, ashe suna da sauran aiki kenan a gaban su. To haka yanzu ko da mun dawo nan Kano ko abin da ake wa malam sarki, Allah ta'ala ya taimake shi, ya ƙara tona masa asiri, ya ƙara lalata al'amari. Shi ma suna ganin an san kau da shi, wai sun kau da muryar Ali ɗan Abi Talib da ya Kano, sun kau da tsarkakakkiyar murya ta Annabi Muhammad da ya Kano. Ba sa so a ce Annabi bai da datti, ba sa so a ce Annabi Muhammad iyayensa ba 'yan wuta ba ne, ba sa so a ce Annabi Muhammad baya fitsari a tsaye, ba sa so a ce Annabi Muhammad baya kallon rawa, ba sa so a ce Annabi Muhammad baya tsere da matarsa, ba duk wani abu na datti wanda kafirai suke yi ba suke yaba Annabi. Sarkin gida ya zo yake yayewa yana nan, wannan ba siffa kakanmu mace, saboda su ba babansu ba ne ba, shi yasa suka yarda a yaba masa komai da komai, ko kyau ba su da su. Wani ma in matarka tana ciki, in ta kalli hoton, ko hoto aka yi masa an dage zagaye da ke yake kyau. In mata tana ciki, kai ka yarda daga hotonka Ta ga hoton Khadimul Islam, ta je ta yaba ma irin sai dum ga zo ma wani iri a gida. Eh, amma hoton sarkin gida fa, eh, kyakkyawan mutum, kullum kana saurayi saboda imani Allah maɗaukakin sarki. To wai irin wayannan su ne suna ganin in sun kau da shi, man qatalahu fa ka annama qatala nasa jami'a. Irin su ma sun shiga wannan layi. Shine na ga wani wai yana ba da shawara wai ƙalubale ga yan Ashabul Kahfi su tashi su nema wa shugaban su yanci. Nace wannan yayi kuskure. Kalubale ga al'ummar Najeriya, ƙalubale ga al'ummar musulmi, tunda duk abin da ake yi ƙarya ne, duk abin da ake ƙarya ne. Shi kansa gwamna ya tabbata ƙarya ne abin da suke, su kansa malaman ƙarya ne. Ba ko wani wa yake da suna barista da suka keɓe suke ɗan tattaunawa da yan uwan wani bawan Allah wannan da ya haɗa wa malam zai ke kasusuwa sai keɓe, ba barista ya fidda wani magana da ya ɓarin baki ba, yake cewa ai da mu ne muka shi ɗin me, ai a bakinsa yake ce ko Zakzaky shi ne ya daddatsi maganganun ya haɗa, ko baka lura ba yanzu ma shi ne ya zazzaɓi maganganun sarkin gida ya haɗa kaza kaza kaza, ko baka lura ba wannan ballin ya fito aka ɗora a duniya duk aka ce an kai ƙararsa, an lura. To amma saboda waɗannan mutanen makirai ne, ka duba abin da suka ƙuƙulla yanzu. Saboda tenuwa ta zo ƙarshe suna so ƙare da tsinuwa, ana ta tsine musu ɗin amma bai ishe su ba. Duk bala'in da ake ciki a Najeriya da rashin amfani da rashin sanin menene matsayin gwamnati a Najeriya da ake a ciki, amma bai ishe su ba sai sun ƙara tokaɗo wani bala'in. Kwanaki nake gaya mana, dubi yankin Sokoto da irin suka tsira da sauran, ka ji fa wulaƙanta matan al'umma annabi da ake. Da matarka za a zo a ce ka kawo ta, kai za ka raka ta wajen yan ta'adda. An kai level ɗin yanzu ba zuwa suke su sata ba a wani garin. Wani garin za su karɓa ko kuma su zo gidan kana ciki su tare, wani ma kana ɗaki. Za a shigo ɗakin ka a ce ka sauka daga gadon ka ƙyale, yau ba kai ne da matar ba. Amma ba sai ka fita ba, ka zauna kana cikin ɗakin muna tare da kai kawai. Suna iya ce mama to shirye mana kayan nata, ai kai kasan yadda kake shirye mata kaya a gabanka, wai ko in ce a gabansa, dan mu ba za mu ɗauki wannan ba. Gara a ce ba mu, kar Allah ya ba mu zuciyar da za ta ɗauki wannan ƙasƙancin. Wai mutum a sashi ya tuɓe wa matarsa sutura, wani ya fasikanci da ita a gabansa, matarsa ta aure. Ko ka je gona ka dawo, za ka je gida a tare ka a ce gidanka fa akwai baki. Saboda garin sun riga sun tsoro haka kawai, haka ake musu. Sai gidanka da baki, sai dai mutum ya zauna a cikin tsakiyar gari a dandali, sai wani mutane sun gama abin da suke da iyalinsa sun fita, sannan shi zai je gidan. To wai gwamnatin da ta ƙyale ake mana wannan. To kuma har wala a sanar da mu addini na hakika sun haɗe da fasikan malamai ƴan wuta, ƴan wuta, ba abin da suka iya haɗa al'umma sai sharri da bala'i. To wannan hukuncin kansu suka kashe. Kuma za je mun faɗa wannan hukuncin da suka yanke, na rantse da Allah kansu suka yanke hukuncin kisa. Da dolan da shi ɗan daban mai kama wai mai shari'a ne, da bagaja wani iri ko kiyan kallo bai da shi, wai ya yanke hukuncin kisa bisa ƙarya. Saboda shi bai yarda ya zama bawan azalimai ba. Abin da ya karanta yana so ya amfani da shi yadda Allah yake so. Ko shi mai shari'a ai yayi karantun shari'a ne ko? Amma yanzu shari'a ya amfani da ita ya hukunta Malam Abdul Jabbar, ba shari'a ya amfani da ita ba. Yayi karatun ya san shari'a, amma an share mata, ana amfani da shi a wani abu na daban. To kuma su azzaluman hukunta haka suke, duk abin da ya karanta suna so wannan abin ko na Allah ne kamar da shi nasu, sannan za a tafi tare da kai. An lura? To wasu wannan mutum yake cewa ƙalubale ga yan Ashabul Kahfi, bayan Ashabul Kahfi ne, kalubalen al'ummar musulmi ne ka coka bana abin da yake faruwa a jihar Kano na duk duniya ma, tunda ai wasan kwaikwayo ake da annabi. Su ba 'yan siyasa ne matsiyata, kowane abu bai fi ƙarfin su siyasa da shi ba, daga ciki ku hadda annabi Muhammadu. Su ɗauki martaba ta annabi Muhammadu su sata a layin 'yan siyasa la'anannu, da su da malaman su shedanu. Ƙimar annabi za a ɗauko a rinƙa wasa da ita. Ku yi ƙarya saboda kun rena annabin, ku yi wa mutum ƙarya malami a cikin kwanaki nake kawo mana kiristan da aka je ana masa tallan musulunci, musuluntar da bai ba kenan, saboda ya kawo musu misalsalai, ya ce in yi musulunta ya zai yi abin da Buhari yake musulunci ne. Suka yi shiru. Yanzu Buhari musulmi ne? Suka ce eh.
Abin da yake shine musulunci, shine saƙon Prophet Muhammad, suka yi trust. To in na musulunta zai bani ni in na irin na Prophet Muhammad? Trust. In na ce zan yi, ba zai min irin yadda kuke a 'yan uwanku ba. Wanda in sun ce za su ɗabbaka addini irin na Prophet Muhammad ba na wasa ba. In na musulunta, ni ma ba za a min irin wannan ba? Suka yi trust. Sai ce bari mu ƙyale Buhari, bari mu dawo nan garin mu Kano, da yake ya ɗan daɗe a nan ne, yana da 'ya'ya, shi ya ɗan girma. Yana da 'ya'ya duk sun musulunta, yaran matasa, saboda shine aka ce bari dai a je a taimaka masa kada ya mutu a haka. Sai suka je suka ce masa mun zo ne ka musulunta, nan Goron Dutse ne ƙarshe ta faru. Shi ne ke lissafa masa, ya ce shi ba zai musulunci a musuluncin da bai kama da addinin annabawa ba. Shi ne ke ta kawo musu misalai, yake ta kawo misalai. To shine sai ya dawo nan Kano, ya ce bari ma mu aje Buhari da abin da yake da sauransu. Yanzu wannan abu wanda ana yi a Kano, da malamai da gwamna suka haɗu akan malami wanda kuma abu da ana yi ƙarya ne ba yi ba, abu wanda yana faɗa da gaske ne, shine ya hana mu gane Prophet Muhammad. So Annabi Isa ya musu bishara da Annabi Muhammad in ya zo, iyayensa ma suna ba da aljanna. Amma a tarihin tsinannun mutanen sun ce iyayen Annabi suna wuta. Shi hana kiristoci suka ce to wannan ba shine Ahmadin da Yesu Almasihu ya gaya mana ba. Tun da gashi a littafin musulmin ne sun ce shi nasa ga nasa iyayen suna wuta ma yanzu haka. Ya ce inna abi wa abaka fin nar, wai annabi. Da kyawawan ɗabi'u da aka kawo da Annabi Isa ya gaya musu, sai ya ga ba haka ake fassara annabi ba. Sai ba su musulunta ba. Shi ma wannan ya gaya musu haka. Ya ce yadda Prophet Muhammad ya ba wa mabiya labarin annabin ƙarshe da zai zo. To abin da muke karanta a littafin ku, annabin ƙarshe bai zo, shi muke jira har yanzu. Ba san margwaɗa musu akai ba. To wannan abin da ya hana wanda ba musulmi zai zo musulunta shine ake yagiya daga musulunci, kuma yanzu suka ce sun gane. Ashe ko da gaske ne. Dan akwai fadan da ya faɗa yake cewa wallahi bai gane cewa da gaske Ahmadin da Yesu ya faɗa ba ya zo, sai da malam Zakzaky ya tashi yake kira yake ɗabbaka addini irin na annabawa. Shine ya ce abin da Ganduje yake musulunci ne, Ganduje musulmi ne, masu musulunci da suka ce eh musulmi ne. To wannan abu wanda yana yi musulunci ne, ya kawo masa hakkisan da ya mana hanyar tattaki. Musulmi ne aka kashe shi, ya an yadda haka Prophet Muhammad ya da junan ku kashe juna, suka yi masa turus. To wannan abu da ana yi wannan malami a Kano ya kawo musu shi malam Abdul Jabbar, shine daman isho da nake son ɗauko. Yace yanzu gashi duk malamai ne suka haɗu suka yi wa malami ƙwaya ɗaya ƙarya saboda ya zo da abin da su ba wannan suke so ba, kuma akwai shi a musulunci, shine ma haƙiƙanin musulunci. Sun diran masa, ya ce daga ciki har da buroda nasa, har da dan wansa. Shi ne ce to ni yanzu nake da nake bako in na musulunta a Kano, na ce zan yi addini irin na Prophet Muhammad na gaske, to ɗan galima kuma haka ni bako ya za ku yi. Malamai sun wa ɗan uwansa malami, ni bako, ni da ba malami ba za su yi min. Daga malaman na har da shaƙiƙi, ko in ce ɗan uwansa uba ɗaya buroza nasa ya ce. Ya ce saboda haka shi wannan ita ce hujjarsa, malaman musulmi ba su yi kama da almajiran annabawa ba. Malamansu na kiristoci su ne suke masa kama da almajiran annabawa. Ya ce tambaya, ku kawo min ina kuka taɓa jin wani fada a cocinsa yana wa'azi ya ce a kai hari wata coci. Ina kuka jin wani fada yana wa'azi ya zagi ɗan uwansa fada. Ina kuka jin wani fada yana wa'azi ya ce jinin ɗan uwansa fada ya halatta, duk da kuma muna da saɓanin da ya fi naku yawa. Amma suna aiki irin na annabawa. Ku ko malaman ku yanzu nan za ka ji mutum ya miƙe ci wancan kafiri ne, wannan jinin sai halatta, duk kuma a cikin musulunci. Saƙon naku bai isa ku warware wannan abun a junan ku sai kun ɗaga har a midiya da an ji. Shine mutumin nan da ya je kasuwa yana gumi, ya yi tagumi irin na wannan ɗan uwa. Ɗan uwa ya kalle ce ya aka yi ce wallahi wani wa'azi muka je yau aka yi irin abin nan, dan dai batsa ce. Wanda ake cewa menene ya je menene ya da menene ko ta haka aka yi musu, sun je wa'azi kirista ya zane su. To haka za mu tunga zama da wannan musulunci. Abin da sarkin gida yake faɗa kenan ai. An yi wa manzon Allah miyagun maganganu a cikin littattafai. Cin wanda ya faɗi magana ya fi annabi a wajen ku? Wannan littafin ya fi alƙur'ani? A ɗauko da maganar man a da ita cikin alƙur'ani.
Amma saboda munafunci da malaman da su daman ka ƙyale 'yan siyasa, su daman addinin da suka sani shine su zai samu kujera su saci dukiyar al'umma kawai, su zuba da jinin wanda suke ma sha, suke ma sha. Wane ne ba dan mafiya ba daga cikin su? Waye ba dan mafiya ba daga cikin su? Su gaggagan azaliman mahukuntan ƙasa, waye ba dan mafiya ba? Duk haɗarorin da yake faruwa akan hanya, wani lokacin ramukan da ake sa su yi a hanya ko su bar titi a mace, boka ya sai ya gaya musu wannan titin ana buƙatar jini kala kaza na adadin mutane kaza. Me yasa rosamci suke lissafa azdan da aka yi ƙarshen shekara su kai masa lissafi an rasa rai kaza? Ai cike wannan abin da suke so su yi ne. Abu duk wannan bai ishe su ba. Kun kawo mana baƙi da kun hayi wasu a cikin ƙasa kuna karkashe al'umma. Wai an yanke masa a mota, na ji wasu suna faɗa jiya za mu tafiya. Wai an ce an yanke wannan malamin hukuncin kisa. An ce to kai a Najeriya waye ba a yanke hukuncin kisa ba? Waye ba a yanke masa hukuncin kisa ba? Ai duk wani, musamman musulman arewa, ka co kaf ɗin mu an yanke mana hukuncin kisa. Tunda suka sa shi Umar dokan nan ta hana a daidaita, al'umma ta yi masa tawaye. Tunda na sai sun ƙirƙiro wani abin da za su ji hankalin jama'a. Ai ba su ji daɗi ba, saboda Allah ya gwada musu ba su isa ba. Kuma tawaye irin mafi muni na mata. Mata, ƴan mata ne suka rinka fitowa suna zanga-zanga suna ba su yadda ba, amma sun sha zane masu rigar nan kamar a kunun ɗorawa. Da sun gane su da gudu, ye to mata ne. Ai na so a ce shi gwamnan ne ya fito. Sai ka ce ba mu yadda ba, ba ma san zalunci. To yanzu sun kama bawa Allah kawai sun zalunce shi tsawon lokaci suna tsare da shi. Sun shiga tsakanin al'umma masu ƙaruwa da karatukan da yake. Sun shiga tsakaninsa da iyalinsa. Sun shiga tsakani, sun shiga tsakani. Ko kuma an yanke hukunci wai Ashabul Kahfi. To zauna, yan Ashabul Kahfi ne suke da haƙƙi a kai. In yanzu abin da aka yi a Zaria, bala'in iya sojoji afka. Sojoji sun mutu da yawa, lallai da yawa. Amma Rajab ɗin da jama'ar Najeriya ta yi bata nuna cewa abin da aka yi zalunci ba ne. Shi yasa bala'i yake ta zubowa har yanzu nan da muke ciki akan abin da aka yi a Zaria. To so ake a ƙara? So ake a ƙara? Wasu malamai sun koma gefe suna ƙoƙo ce wannan mutumin fa abin da ake mai ba fa daidai ba ne, duk abin da ke faɗa fa gaskiya ne. Ce kai kafa mai girma gwamna ya ji. Ka san akwai security suna yawo ta ko ina. Security moto. Mu muna nan bayan wanda yake tare da annabi har abada. Kuma na ji daɗi abin da ya ce baya buƙatar sassauci da ya gare su, ya tabbata ɗan Imamu Ali. Kuma ina bai mutane na haƙuri da mutuwa ta, kar su damu da ita, zan shiga lahira ina mai daraja, zan yi wa lahira babbar shiga. Kai wannan ma Allah ya haɗu, alhamdulillah ya samu, ya samu. Ko yanzu kasuwa ta ci ta baje, sarkin gida na'am yawwa, wane ahu, wane ahu, ai ahu sai o'o an lura. To ko yanzu an gama, wallahi ko yanzu an gama, yayi nasara. Yana nintsi akan al'amarinsa, bai yarda a ɓata martaban manzon Allah ba. Su kuma suka hawala wai shi yake taɓa annabi. To wallahi waɗannan mutane sun yanke akan su hukuncin kisa. Ko da yanzu za su yi kisa, shi daman da wannan yanke hukuncin kisa da fito, wallahi da wanda ma wannan tafkeken leɓen nasa ya zo ya ta fito yana zubar da yau, ya fi masa sauƙi da a ce an yanke wannan hukuncin kisa. Da fito da wannan yanke hukuncin kisan ko wallahi da ɗaya. Su iyayen gidan nasu kafaran duniya ai ba su ba su yi. Su iyayen gidan su kafaran duniya duk da Saudiya ce ta sa su. To amma ba za su so a yi wani abu saboda kare kima annabi ba. Ai annabin bai da daraja a wajen su da suka sa ku yi abin. Sai dai su yi dan wani isho nasu na daban, amma ba dan annabin ba. Yanda su ma kansu 'yan siyasan ba annabin ne gaba gare su ba. Su ma malaman majan ba annabin ne gaba gare su ba. A'a, wani isho ne nasu na daban. Bai bambanta ban na wani, bai bambanta na wani ba, na wani ba, na wani bai bambanta da isho ɗin Abu Lahab ba. Maimakon su karɓa ilimi ne kuma gashi a cikin littafi a rubuce. In sunna suke aikatawa. Baban sarkin gida Imamu na Al'amirin Mu'minin, aminci Allah ya tabbata a gare shi. Ba wani mutum ya kalle shi ya ce laula Ali ba. Ba zan faɗi sunansa ba, kuma ku faɗa. Su sun sani sunna suna da karatu. Akwai ai shugabanninsu in sunna suke ji. Akwai abin da Ali ya yi kakan sarkin gida Amirul Mu'minin, aminci Allah ya tabbata a gare shi.
Wani ya ce laula Aliyu la halaka, sai ya faɗi sunansa, ba zan faɗi sunan ba, su san kowa ya faɗa. Ko daga cikin 'ya'yan Imam Ali akwai Imam Ja'far Sadiq. Wancan sarki ne, dan ba malami ba ne. Izu 5 ya iya, wanda ya ce laula Ali ɗin. Izu 5 kawai ya iya, haka su wani tarihi ya tabbatar ko ba malam sarki ne shi. Ya ce laula Ali la halaka, sai ya faɗa. To sai kuma shi kuma wannan malami ne. Ya ce da ɗan Imam Ali, Imam Ja'far Sadiq, shi ma ya ce laula sanataini, shi ma suna da shi a karatu. Su je su duba. Ba zan faɗi sunan kowaye ba. La halaka shi ma ya faɗi sunansa. An lura? To da su wa kansu mana gyaɗar dogo su ce laula amirul wa'izina. Sai su ce ala aƙalla ma su taƙaita su ce la halaka da dadash. La halaka da dadash. Haka ya kamata su yi. Ya tsamo su. Ya za ka je ka samu lahira, ka samu manzon Allah, ka je lahira. Kana so wai annabi ya cece ka, amma ka je kana da itikadin wai yanzu da Sayyidatuna Amina da Sayyidi Abdullahi suna wuta. Ka je gaban annabi. Wanda ya zo ce maka wannan magana ƙarya ce, Allah ya tsinewa wanda ya ƙirƙire ta. Ai ya cece ka. Wanda ya zo ce ma wai annabi Muhammad yana fitsari a tsaye. Ka tafi jargaba jargaba tun da kake baka taɓa gwada ba. Ko akuya gidanka ya ta duka. Ko akuya. Ko kare ya duka ya samu wani guri inda ya ɓuya. Amma wai annabi Muhammad shine za a ce wai yana fitsari a tsaye. Kuma ba za a ce wanda ya kawo hadisin ƙarya ya ba, a'a gara a bawa annabi shi wancan yana da daraja, kar ku taɓa shi, babban mutum ne. Babban mutum ne. To wannan fa shine duk laifin da sarkin gida yayi. A cikin mu nan waye bai wannan laifin ba? Na'am? To kaga ashe duk an yanke mana hukuncin kisa. Mu da ma an daɗe da yanke mana. Duk almajirin malam zai ke dama ya gaya mana hukuncin kisa ne a kanmu. Ko? Malam Yakubu ya sau nawa ana yanke ma hukuncin kisa? So nawa? Ya wuce a ƙirga. Idan na ƙirga yanzu daga kan wata, bai fi wata 14 ba. Aka wani babban zama a wani guri. Aka yanke mana hukuncin kisa. Kuma gashi mun share wata 14 da wani abu. Ta da ƙashin ƙasa hukuncin kisan ya fito. To ba gashi ana yawo ba? To kuma daga cikin wanda suka ba da shawara a yayyanke wancan hukunci duk sun mutu. Haɗa kaya suke suna ta tafiya. Ina jin kofi shi ne tunda ba za a yi kisan ba su bari su yi gaba. Ina jin fasata suke ce tunda ba za a kashe shi ba su bari su yi gaba. Sai gaba suke haɗa kaya suna yin gaba. To wannan lallai ba wai aiki ne na ayan ashabul kahf ba, sai dai in kana nufin cewa su kaɗai ne musulmi. Sai dai kana nufin cewa annabi Muhammad shi kaɗai nasu ne su kaɗai. Kuma sannan an ce ai wansur akaka zaliman kana aw mazluma. Ka taimaki dan uwanka, shi a azzalimi ko shi aka zalunta. To wayannan da azzalimin da wanda ake zalunta duk yan uwanmu ne. Ganduje ba dan uwanmu ne mutum? Ba Kano? Ai dan uwanmu ne Ganduje ko? Ba za mu taimake shi ba mu ce zalunci yayi? Shine ai taimakon. Zalunci ne abin da kuke yi wa sarkin gida. Sarkin gida dan uwanmu ne. Shi ma abin da ya tunda bai yi ba, shi ma mu ce an zalunce shi. Kuma mu tsayo a matsayinsa. In za a kai shi a haɗa hadda mu. In za a kai shi a haɗa hadda mu a kashe mu, duk abin da ya yi mun yi. Itiƙadin sa shine itiƙadin ba mu yadda a ɓata martaba manzon Allah ba. Shi kuma mai girma gwamna da wanda suke mara masa baya, ko mai girma zan ce, wani ce mai girma, bari ce mai girma ko tunda barin jiki suke sun yi kisan kai. Abin da suka yi ba daidai ba ne ba. Ba mu yarda da shi ba. Allah bai yarda da shi ba. Da muka gaya ma shi ma mun sauke nasa haƙƙi, mun taimake shi. In ya ga dama ya amfani da shi, in ya ga dama kuma ya ƙi, duk ya kakkashe mu gaba ɗaya. Shi ya zauna a duniyar ya ci. Ko mun hana masa ya ci duniya bisa tsinke, sai ya zauna a duniya sai ya ci. To wannan alal aƙalla kaga hanya ce ta biyo da muka biyo. Mun gode Allah da yake daidaita mana karatun mu, yake kamanceceniya da irin abubuwa an sun faru zai gaji daidai, ba wai da tsa muke ko mu yanko ba. A hanya muke, ana mana practical ne muna gani. An lura? To wannan shine. Saboda haka al'amarin sarkin gida ba al'amarin wai yan ashabul kahf ba ne ba. Su su kaɗai. Al'amarin al'umma annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Annabi yake karewa. Annabi yake karewa. Annabi Muhammad yake bai kariya. Yawwa, to saboda haka in mutum zai kasance tare da annabi to sai ya kasance tare da sarkin gida. In kuma mutum zai so ya je duk inda zai bi sai ya bi daɗa. A gani ko? To wannan shine alal aƙalla. To shi yake cewa ina ne ya ja muka haka? Yawwa, min amrihi, daga al'amarin Allah, yulqi ruha ala man yasha'u ko ila man yasha'u min ibadi. Yana jefa ruhi na addini ga wanda ya ga dama, shi ya ga dama ya saka masa wannan. Su malamai bakin ciki suke, ya aka yi ya wuce gaban su, ya aka yi bisa jama'a, ya aka yi.
To ai na Allah ne jama'a. Ko ba akwai wanda suke yi ta wurdi ba? Fa jama'a nahum jama'a, fa jama'a nahum jama'a, suna ta wai su samu jama'a. Ko gano ba? To sun ki jama'a, ta ki da zo. So ai ta Allah ce. To sautin Allah suke ji, sautin Annabi Muhammad suke ji. Sun fi jin daɗin magana Allah, ba taka ba mai wari. Ka gani ko? To shine. So saboda haka Allah ne yake sa ruhi na addini a ga wanda ya ga dama, ba wanda kuke so ba. A gani ko? Alamun ya sha'u min ibadi, shine ya ce min al-anbiya'i, daga cikin annabawa ya musu wahayi, li yunzara yau yukhawwifu rasul, shi manzan ar-rasul al-mulqa ilayhi al-wahyu, annabin da aka jefa masa wahayi, li yunzira yawmat talaqi, dan ya tunatar da mutane akwai ranar haɗuwa. Haka kuma bawan Allah da ake jefa masa ruhin addini, shi ma dan ya tunar da jama'a ana taɓa gani ya ce in nan fa mun zo mu wani abu ne, daga ina muke, ina muka zo, ina za mu? Ba haka sai dai ba akwai lacca ai da sai dai mai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ko? Daga ina muke, nan ina muka zo, daga nan ina muka yi, to nan ɗin da muka zo me muka zo yi? Haka Allah yake tada bawa dan ya tunasar da mutane yawmut talaq, ranar haɗuwa, ranar haɗuwa, lokacin da ake abin da ake katobarar da suka yi a Zaria. Ba sai ya ce ya kira wani minista ba, ya ce yana gaishe da Janar Buhari, kuma ya ce a sha mulki lafiya, sai mun haɗu gaban Allah. Li yanzu na yawmat talaq, a halin da yake din ma dai sai ya tunatar da lahira ranar haɗuwa. Ya ce ya gaya masa sai mun haɗu gaban Allah. Ya ce lahira kamar gobe ne, kamar yanzu ne in ta zo. Wasu da dama har sun yi gaba, shi sai din yana nan. Ya ce kai, ashe ko za a zo? Eh, ku jira muna zuwa, za mu haɗu da ku. Ka gani ko? To shine wannan abin da yake faruwa. To sai yake cewa Allah ne yake wannan. Ay yawmal qiyamati, ranar qiyama, allazi yulaqi fihi al-ajsadu wal arwah, inda jiki zai haɗu da rusuka, wan nasu ba'dhuhum bi ba'd, mutane su haɗu sashi da sashi, wane ga wane, ga wane ga wane, ga wane ga wane, ai hisabi da me ka amfanar da juna. An ce mana in kai zaman minti ɗaya da mutum kuna tare, wannan zaman naku yana da hisabi. Me ka isar masa daga annabi? Me ya isar ma? Ko baka da ta cewa ga mutum in ka haɗu da shi, akwai hisabi. In kuwa zauna da mutum na minti ɗaya, sai an tambaya da me ka ƙwari da shi, me ka amfanar da shi. To me amfanin rayuwar Najeriya an za a hana malamai su yi magana ta haƙiƙa, magana daga Allah da annabi? Me amfanin rayuwar? Su suke tutiya da ita, a gani ko? Su suke tutiya da ita. To duk su yanke kowa hukuncin kisa, amma muna tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma sai su koma da hukuncin kisan su. Shi ogan kwata-kwata ai yana da jagoransa da ya taɓa tafka magana akan manzon Allah. Me yasa ba a yanke musu hukuncin kisa ba? Kuma shi ba mu je ya nuna bai yarda da abin da ubangidansa ya ba. As-sukutu ridan. To lokacin da ubangidansa ya taɓa Annabi Muhammad, ai bai ce bai yarda ba. Da sai fara mata tawaye tun daga can, tun daga nan suka babe. Amma sun babe akan annabi? Akan me suka babe? Akan fifofi. Akan fifofi. Wannan yana so ya sha daɗi, wannan shi kuma yana so ya saci filayen jama'a. Yawa. Haka suka rabu, ba akan Annabi Muhammad ba. To kaga shi ma tun da ubangidansa ya soki annabi ya shiru, shi ma da hukuncin kisa a kansa. As-sukutu ridan. Mu kuma muna da hujjoji, ubangidan nasa ya zagi annabin suna tare da shi. Su kuma ba su da hujja ko ɗaya, ƙarya ce suke a sarkin gida. Ka gani ko? Gashi nan kaɗo daban-daban da ake yi, ko mutum ya musulunta a zo a yi masa wulaƙanci, ko? In a malamai nake taɗi, ko akwai malaman da ba kisa kisan da ba kakka masu da shi ba. Wani ma bakinsa ka toɓar ya yi ƙarar akan manzon Allah, amma an masa hukunci. Wani ya musuluntar da mutum, ya je mai da shi matarsa, namiji ba, ya musuluntar da shi wai, kuma sai sun bular da shi, ya mai da shi matarsa da sai daga baya bayani ce musulunci dama kai ce aka ce ai malam liman ga abin da yake yi da ni, ya ce a a a to baro gidan. Amma shiru kaman ba yi wannan abin ba. Tambaya, wannan abin ya wuce a wajen Allah? To mutane su taka a hankali. Wannan mutanen ba su san waye Allah ba, shi yasa suke abin da suke. Amma ba matsala, su ci gaba dai, mu ma za mu yi abin da muke yi alfarma annabi da iyalansa. To insha Allah Ina jin za mu takaita a nan. Kuma sai a da saura ba mu karasa ba ko? To liyanzira yawma talaqi ne ko? To shine yake cewa a jisam yawwa yawmahum barizun, la ilaha illa haka yake, ranan da za su bayyana. Yawmahum barizuna, ranar da kowa zai bayyana a yanda yake, kowa zai bayyana a yanda yake fi sadihil qiyama, a farfajiyar tsayuwan kiyama ga kowa ya zo. Ka gani ko? La yakfa ala Allah minhum shay, ai la yakfa shay'un minhum ala Allah. Duk abin da suka yi Allah ya sani, ba abin da zai ɓoye wa Allah, duk abin da kowa ya Allah ya sani. Akwai wannan rana wanda su a gwaranci suna ce mata judgment day ko? To tana nan zuwa wannan rana. Saboda haka ku gama hukuncin ku a nan. Kuma mu muna gaya muku abin da ai mutanen Fir'auna sai ga ai mutanen Annabi Musa zai ga Fir'auna ko faqdi ma anta qad, ko hukunta duk abin da kuka hukunta. Wallahi muna tare da manzon Allah, kuma duk mutumin da yake tare da Annabi muna tare da shi. Kuma Allah muna gode ma da ka bai sarkin gida sabati. Dan ni ba abin da ya burge ni a cikin wannan al'amarin irin ruhin da Allah ya saka masa ya yadda ya mutu saboda Annabi. Wannan shine mutum, wannan kai ne mutum. Alhamdulillah, haka ake san, haka ake san namiji. Mun gode wa Allah da ya masa haka, Allah ne yi. Mu ma Allah da ya mana haka, mu ma Allah da ya mana haka. Azzalimi iya zaluncin sa kace kai mana iya. Wallahi da aka sai na tuno wata shari'a da aka yi ta sai a daji ko, da ya ce da alƙalin ɗin nan ku yanke min hukunci mafi muni. Ina ga shine kotun farko da aka fara kai, sai an ce a daji ma aka yi shari'a. Na manta dai statement ɗin tarihi. Shi ma sai da aka yi ga azzalimi ne aka taso alƙali mugu mafi hasara, ɗan ƙazami ƙazami. Wancan ɗin shi ma na sarkin gidan ba sani ba ko shi ma babansa ƙazamin ne. An lura? Abubuwan faɗa ba dai ko? Amma wancan dai ɗan ƙazami ne ƙazami. Ya zo zai yanke wa sai da hukunci. Tun ma lokacin ina ga Obasanjo ne sai dai ce ka yanke mini hukuncin da ya fi kowanne muni. An ce sai da ya karya biran da yake hannunsa. Yanke min hukuncin da ya fi ko saboda ya haɗu da mutum ba da ba irin mutum ba. Mutum ba mutum. Ko ka lura ba. To wannan abin da Allah ya wa malam sarkin gida, Allah ya ƙara masa. Allah ya ƙara masa, ya ƙara zama gatansa, ya sanya masa lahira ta zama masa mafi so, abin marmarinsa ya zama kabari. Idan muka zama abin marmarinmu shine kabari, to wannan addinin ya ma zama ya yantu ma ya gama. Al'ummar mu ta yantu ta gama. Amma matukan cewa muka zama muna tsoron yau a saka mu a kabari ko, to mun shiga cikin wulaƙancin rayuwa kuma kenan ilal abad. Amma muna mai da kabari abin marmarin mu, to wallahi tallahi ƙarshen azzalumai ya zo, ƙarshen ƙarya ya ƙare kakaf. Ka gani ko ba ma buƙatar rangwame daga azzalumai. Haka sai ma ce ku ci gaba da abin da kuke yi. Me ya rage mana? Me a duniyar? To wannan shine insha Allah. Ina jin mun kai ƙarshen aya yanzu. Yawwa. Yau to a'a kai babban magana ana dai ta biyo mu ga Allah yana ƙarfafa mun gode. Da mun ce mun gode da abin da yawa sarki gida shine mu ya biyo mu zai ƙara mata, to shikenan mun gode Allah. To shine yake cewa la yakfa ala Allah minhum shay. Duk wani abu da suka yi ba zai ɓoye wa Allah ba, ba wani abu shay min a'malihim daga ayyuka. Limanil mulkul yau, jama'a tambaya, a wannan rana wake da iko? Wannan rana da aka lissafo aka tattaro mu aka kawo mana ita, waye da iko wannan rana? Allah yana tambaya. An ce a can ɗin ma za a maimaita ta in an haɗu, in mun haɗu sai an tuna mana wannan aya. Za a ji sauti yana limanil mulkul yau, yau wake da iko? Ko ba ƙararrawa ya ce in yana kusa ya ce zai lallaɓa, ya ce ana magana, ya ce da wani sarki da aka yi ana ko ya ce sai in lallaɓa in ce masa ka ce kai ne, ya ce kai kaga ko duniya ba ma wasa da kai. Ya ce masa ko duniya ba ma haka da kai, kaga ƙara faɗa. Duk masu mulkin su ɓuya babu. Me yasa za a ce limanil mulkul yau? Faqad batalal mulkiyatin minhum mujaziyya. Saboda duk wani mulki mujaziya daman ijaza ce, mujaziya ce. Kamar yadda in yara suke, ni ne wannan ya ce shine gwamna, wannan ya ce shine sarki, in ana dokin kara ko ai ijaziya ce. Ai ba wani gwamna da zai ce dan ya ji yaro ya hau yana jiniya ana da baki baki a ce ga wani can bayan ce ya zama shine gwamna, ce ku kamo shi dan gidan uban waye. In gwamna ya ga ya sunansa ko sarki a ce ga yara suna dokin kara ga sun sake sabon sarki, ce haba da Allah wallahi hadda dogare.
A ina ta ina suka bi? A zo a buɗe musu wuta. Saboda me? Shi ma dariya zai. Ko limanil mulku yau dariya zai. Saboda me? Sarauta ce mujaziya. To shi ma duk wani iko na nan duniya, duk ƙarfin mai mulki da yake ji da shi, ko yana kashewa ya raya, ya abin da ya ga dama, ya kafa mutane dokar da ya ga dama, to majaziya ce. Akwai ranar mai mulki na haƙiƙa, shi kuma ya hukunci ya doka ta adalci. Abin da kai shi zaka gani. To shine za ce limanil mulkul yau, wane ne da mulkin wannan? Mulkin yau a hannun wa yake? Ka gani ko? To shine faqad batsalal mulkiyatul mujaziya, mulki na ijaza mujazi ya ƙare ta ɓanne. Wal jawabu, amsa shine lillahi alwahidil qahhar. Na Allah ne shi kadai, qahharu, marinjayi. Yau ya rinjayi kowa, ya rinjayi kowa, duk an koma ƙarƙashin sa kaco kaf. To wannan rana za ta zo, kuma a zaliman mahukunta mu muna sauke haƙƙinsu ne, ko muke sauke haƙƙin mazlumai, kuma suna da haƙƙi akan mu sauke, kuma duk al'umma haka ya kamata mu zama mun yi. In ko ba a yi haka ba, to a shirya karɓar wulaƙanci da ƙasƙanci da zai bijiro hatta a garin Kano ɗin. Suna da bore-borensu na fara abin da ya shafi harkokinsu na kidnappers ɗin nan, da shigowa gidajen mutane su iskanci da matekun jama'a har cikin gari. Suna shirye-shiryen farawa. In ma ba na ƙadar ba, la sama halla, sabuwar gwamnati ita kuma abin da ta kenan, ta shigo da wannan abin da muke ji a daji ya dawo birane. Ta inda za ka gane ba sun fara alal a Abuja ba. To idan aka ce yan kidnappers suna zuwa Abuja su shiga barikin sojoji, wai su ebi mutane, wai su tafi, wai sun kama wani murƙusheshen kwamanda, wai sun tafi da shi, wai sun kashe ɗaya. To yanzu suka zo makaranta allo suka kama jama'a, sai a yi magana. Da kun yi magana ce ha sojoji ma ya kai barikin soja ne. To duk makirci ne irin nasu suke shirya da gangan. To birane sai al'umma ta shirya. Yanda ake jin fama a ƙauyuka kullum ba a bacci da daddare, to so suke su mai mana da biranen mu duk haka. So suke su mai mana da duk birane da haka. In ba wani kadar ba, yanzu sabuwar gwamnati kuma da za a yi abin da zai biyo baya kenan. In dai ba a to ya ma Allah zai kiyaye ana irin wannan. Yanzu muƙaddara wa'annan mutanen da zai yiwu masu sai kashe sarkin gida, ya kake tsammani? Ya kake tsammani? Kuma sai sun bi ta ƙarƙashin ƙasa da malaman da suka yi amfani da shi sun kashe su. Tunda yanzu sun fara sa security suna faɗa, wallahi in aka kashe sarkin gida, to malaman Ahlus sunna sai mun ƙara da ku kakaf. To wallahi ba magana yan azabar kafin bace wannan. Ita gwamnatin ce so take ta kashe, tunda tana so ta lalata ƙasar, kuma yaranta su shigo kamar yan kidnappers ɗin nan su ta kashe malaman sunna. Ku gaulaye ne, gaɓaye. Sun fara faɗa, suna rubutu a sama. Duk inda kaga irin wannan rubutun ba na almajiran malam sarkin gida ba ne. Ai shi ya faɗa ka a damu da tafiyarsa, zai shiga lahira da izza, ko ba haka ba? To an ce wani an kashe shi, suna rubuta a sama in an kashe malam Abdul Jabbar, to wallahi duk malaman ahli sunna sai mun ƙara da shi. Wannan ba sautin almajiran Imam Ali ba ne, ba sautin almajiran Imam Ali ba ne ba. Saboda haka ma mutum ya ji wannan ma kai tsaye ma kai raddi, ka ce wannan ba magana yan Ashabul Kahfi ba ne, ba su ba ne ba. Ita gwamnatin da take so ta kisa ita ce, kuma ita za ta samar da mutanen da za ta kashe duk malaman. Wallahi inda ba dan Allah ta'ala ba zai ba su dama ba, da za a kashe Malam Abdul Jabbar, na rantse da Allah duk manyan malaman jihar Kano na sun kashe su. Kuma su za su kashe da sunan yan Ashabul Kahfi. Ba haka suka so su lalata Najeriya ta hanyar mu ba. Radda aka yi mazahara nan ta tana da waƙiya, wani murƙuyin dan security da ya ɗauke ni amma shi ina sani ma nace zo ka kai ni zan yi tafiya. Sai yake cewa ai na ga mutanen ku sun je makabarta. Nan ba yake aiki a nan, amma shi ya je wajen mazahara ma ni ban ma je ban ma san yi ba. Yace na ga mutanen ku sun fita. Da ce eh suna tunawa ne da ɓannar da Buhari ya ce shege kenan. Ma'aikaci ne ba. Shege kenan. Na ce zuciya ta ne dariya. Biyu da suka gushe aka zo aka ajiye shi a santar babban layin a madadin su. Duk mun san su. Wasu yake wakil da an yebe su. Yanzu shi yana da shi ne na sa ya kai ni tasha, sai yake cewa kaza kaza, shi ne ke ta lissafa. Wato daga cikin maganar da yake kawa, mun kawo wannan, na kawo batun cewa bala'i ya yawa a ƙasa. Dan ma Allah ya hana. Domin ita gwamnati ta so ta yi amfani da almajiran malam Zakzaki ne ta rusa ƙasar, da shi kaɗai yake da mazaje, ce ƙwarai kuwa. To ta so ta yi amfani da wannan damar ta rusa ƙasar ne, shi kuma ba haka yake ba. Ya ce mana ko an kashe shi, shi kaɗai ne. In an gane wanda ya kashe shi, ai irin abin da Amirul Muminin ne makashin sa yayi. Ka a kashe kowa, haka malamin mu ya ce.
Kuma aka yi wannan waƙiya, kuma suka ɗabbaka kisan, kuma suka zubo mutanen su cikin mu, kuma suka ba su makamai, suna so su kashe-kashe da sunan almajiran Malam Zakzaky. Ya ƙiwa sai ya ce ai su suna da ilimi. Kawai ganin ce amma na gane gani ma yanzu. An lura? To lallai almajiran Malam Abdul Jabbar sai an mun taka a hankali. Mu ma almajiransa ne. An lura? To sai an taka a hankali. Lallai abin da ya tsallakar da harka daga makircin azzaluman mahukunta, wannan ma shine. Wannan ma sun yi ne don su ga jama'a gari ina ma ba ma magana a gari. Ko suna yi? Amma ba irin wancan da baya ba. To su sun so ne a ce yawwa yayi, dole ma a kashe shi. Zuwa nan gaba kuma ya ce an janye hukunci, su kuma jama'a ya ce za su yi zanga-zanga.
A sanda suka sanar, sun wani gidan rediyo ya ɗan yi bayani, sai ya ce a kira kai tsaye, amma ina jin irin mutanen su ne da suka tsara.
Su suka tsara su a gurare cewa ya dace ai a kashe shi kaza, shikenan. In talakawa suka yi murna sun kashe kansu. Kuma wallahi wannan isho din na zubo 'yan ta'adda cikin birane to ya kama ya karɓi a Kano, kuma zama zai daram, kuma ba abin da al'umma za ta yi Allah ya saurare ta. Haka za a dinga ta wulaƙanta matan jama'a, a kama wanda aka gana ma a kai bayan gari. In har gwamnati jihar Kano ta yi wannan abin da ta ce za ta yi, al'umma ta yi maraba da shi, to ta gayyato kidnapping jihar Kano.
Duk da shi Almajirin wannan ɗinsa na Sokoto jiya ya yi magana, ya ce ba abin da ya ce su ba su yi wani ko zanga-zanga ko ba, amma za su yi addu'a har kuma har da kama sunaye.
Zai yiwu. Eh. Shine. Haka yake. Ka san wani nan ma na ga ya rubuta, akwai wani jawabi ma daga an ɗora. Yanzu ma na ga wata sanarwa wai za mu fito mai zanga-zanga ta goyon bayan Malam Abdul Jabbar. Ko? Ai abin da ya shafi muzahara, ba zanga-zanga ake cewa, muzahara ake cewa ta bayyana fushi ko? To ai tana da tsari. Ko tamu da take yiwa ai sun ga san muna da tsari. Ko muna da harisawa. Ɓangaren mutanen sarkin gida akwai harisawa? Ba ka ga babu. In suka fito za su san da waye da waye. Dan Ashabul Kahfi ba muzahara ce ta dace da su ba su. Ba ita bace ba. Saboda suna fitowa gwamnati free gate ne su. Ana iya shiga cikin sa a abin da za a yi kuma da sunan su. Idan yanzu an hukunta shi bisa ƙarya, to suna iya fitowa kuma a yi wani abun. Ƙila ma wani ya ce an yi ɗin, in ma wannan ne an zaga ɗin a ciki, kuma su suka turo shi. Ko baka lura ba, a ce to ai kaga ashe ma almajiran sama ya bata, ashe ma ba ganin girman annabin su kun jima, sai su zo kuma su rinka ɗauka daidai inda wannan ɗin yake faɗa. Ƙila kuma ya sa wani abu a fuskarsa, in ya gama ma zai bar kanan ne. Ya ce an zaga ɗin, in ma ko baka sai ya ce kun ga ma almajiran su sun zama, saboda haka yanzu duk yan Ashabul Kahfi sai a ce jinin su ya halatta. Saboda ai sun yi zanga-zanga suna ma zagin annabin a fili. To gwamnatin za ta iya zuba, saboda annabin ba kima ke gaishe gare ta ba. To tana iya zuba mutane su fito a zanga-zanga su zagi annabin practical ma, shikenan duk kuma ma ya ƙare. Saboda ita dama annabin gamba ganin dare. Wannan muna gaya mutane saboda mutane su ankara. Mu alhamdulillah Malam Zakzaki ya mana komai da ya ba mu Malam Turi. Malam Turi ya tura mana komai. Kuma fallon mu ta cika, ba mu buƙatar na kawa. Malam Zakzaki ya mana komai, ya turo mana Malam Turi, Malam Turi ya tura mana komai. Saboda haka fes muke ganin duk wani ɗan iska. Ba za a ɗaukan mana hankali ba. An lura? Wannan shine alal aƙalla ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad.